أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 11 ga watan Muharram ko? Tasu'a da Ashura sun wuce ko? Sai 10 ga watan, 11 ko? Ga watan Muharram, hijira shekara ta 1446, daidai da 17 ga watan 7 ko? Ni ma watan 7 ne. 17 ga watan 7, 2024. Kun gane inda muka tashi, inda muka tsaya? Ina ne? Tambihun ko? An gano gurin? Wasu wani malami na alƙali ne, Allah ya masa rahama, da na karanta Bulugul Marami a gurinsa, Allah ya kansa da rahama.
Amin.
Idan na je na yi haka, na fallo shafi, na mayar haka, ya ga kamar ina neman gurin, sai ya ce hidai a maimaita karatun jiya.
Allahu Akbar.
Sai dai in buɗo guri farar ɗaya in sa alama. Amma ya ce duk lokacin da na yi haka, na yi haka, to alama ce ta cewa ban yi nazari ba. Don haka sai dai a maimaita karatun. Ba za a yi mun ɗori ba a wannan rana. Ƙa'idar da aka bi mana, aka ɗora mu a kanta, da irin yanayin da muka yi tsakanin yanzu ɗaliban yanzu ba su iya ba. Wani ma in ka nemi takura mar sai ya canja guri, sai daina zuwa. Wallahi sai daina zuwa. In ka ce sai kai masa abin da ya kamata, sai daina zuwa. Tambihun: idza ijtama'at hadhihi shurut, idan sharuɗan nan suka cika, in sharuɗan nan suka cika, jazal mashu, to ya halatta a yi shafa akan kufi. Wayancan sharuɗan duk da aka karanto, kamar yadda ya jero haka mai Muktasar ya jero bayani daki-daki na cewa ba za zai iya yiwa a yi tafiya da shi, ba tsagegge ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Wala ya tawaqqatu bi waqtin, ba iyakance ma lokaci ba. Wannan shine mazhabin. Wannan shine mazhabin. Haka mai masu sharhin Muktasar suka ja dogon bayani a kansa. Mazhabin kenan. Hadisin da yake cewa a Wani ya ce zan yi shafa akan kuffi, ma'ana shafa akan kuffi Annabi sallallahu alaihi ya sassauci ga matafiyi kwana 3. In ya kwana 3 to ya tuɓe ya shafa ya wanke kafarsa. Na mutumin da yake cikin gari kuma wuni ɗaya da kwana ɗaya. Shi kenan. Shi ko mutumin da ya fita bulaguro wuni 3 da kwana 3. Shi ko mazaunin gida wuni 1 da kwana 1. To amma malam ya ce wala ya tawaqqatu bi waqtin. To mu dama ba mu san shi ba ma ko? Ko a garin nan za a samu guda ɗaya? Zai wahala ko? Wala yalzamuhu naz'uhu, bai kamata ya cire ba, ba zai cire kofin ba. In ya cire to alwala ta warware. Mana in ya cire to in ya zo zai sake alwala sai ya wanke kafarsa tunda ya riga ya cire. Kun gane ko? To amma a lafazin hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sassauci matafi zai kwana 3, mazaunin gida ya kwana 1. Shi kuma ya ce ba ma zai cire ba, ba ma zai cire kayansa ba, illa an tahsula lahu janaba, sai dai in janaba ce ta same shi. Sai i tuɓe ya yi wankan janaba. Ba a yin wankan janaba da hafar ko? Ko zai hafu? Ba zai hafu ba ko? Aw ya hasula fihi kharqun kabir, ko kuma wata katuwar tsaga ta afku a kuffin ya farke. Aw yanzi a qadamuhu aw aktharaha ila saqi kufi. Wannan shine nassin muktasar, shine abin da muktasar ya faɗa. Shi ma ya ce aw aktharaha ila saqil kufi, ila saqi kufi. Su malaman fiqh su abinda suke bi daki daki. Yanzu ka ɗauki iziyan nan, to in ka shiga muktasar yadda take haka yake, sai dai ɗan canjin larabcin kaɗan. Shi ma in kana neman abu a mudawwana, in ka duba muktasar kaga inda abun yake, to in ka shiga mudawwana in ka je nassin wannan babu za ka iya samu. Duk abun ɗaya ne, duk yanayin takun ɗaya ne, sai dai bambancin larabci. Mana babun yadda jerin babun suke haka kowanne yake, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Aw aktharaha ila saqi kuffihi, mana aw yanzu a kadama ko kuma ya cire kafarsa. To yana cire kafarsa to lissafi ya canza. Aw aktharaha ila saqi kuffihi, ko kuma mafi yawancin kafar tasa ya zo ya zaro. Kasan kufi ai har sama da idan sauko har kwanji ya kama. To sai ya zaro kafar ta zo har tsintsiyar singalalin kufin nasa. Kaga ya baro kafarsa daga tafin kufin ko ya dawo da ita jelar kufin. Wasifatul mashi, yace yadda ake shafar kufi. Almustahabbatu, wadda malamai suka fi so a yi. Mustahabbatun aw shar'iyyatun, ita ce shar'iyya wadda hadisi ya inganta akan shafar ko ba ga wani Hadisin da ya ce Annabi sallallahu alaihi ya shafi saman kuffi da hadisin da ya ce ya shafi saman kuffi da ƙasansa, shi wannan ba da inganci. Har Ali bin Abi Talib yake cewa law kana din bir ra'ayi, da addini akwai ra'ayi, da ƙasan kuffi ya kamata a shafa ba saman kuffi ba. Amma na ga Annabi sallallahu alaihi yana shafar saman kuffi ba ƙasan ba. Kaga shari'a sabanin hankali kenan ko? Shi ƙasan kuffi ai duk abin da ka taka, duk najasar da ka taka da ƙasan kuffi, in ka je ka samu rairayi ka taka rairayi da wannan, to wannan najasar ta wanke. An gane ko? Sai dai in ka zo masallaci za ka yi sallah, bayan ka shafi kuffin naka yi alula, sai ka duba ka ga inda ƙazanta ƙasan kuffin ka ka share. In ba ƙazanta ka yi sallah da kayan. In fahimta ko? Amma yanzu wa zai shigo mana masallaci da kuffi bayan ga kafin nan ko? Ai duk ya ɓata gurin ko ba? An yada asabi a yadihi al-yumna, sai ya sanya ‘yan yatsun hannunsa na dama. Kuna fahimta ko? Wannan shine ‘yan yatsun hannun na dama ko? To sai ya sanya su a ina? Ala atrafi asabi rijlihi min zahiri qadamihi al-yumna. Sai ya sanya ala zahiri asabihi, a kusa saman ‘yan yatsun rijlihi kafarsa, saman ‘yan yatsun kafarsa, min zahiri qadamihi al-yusra, daga bayan kafarsa ta dama. Wa yada'u yadahu al-yusra min tahti atrafi asabihi min batin kuffihi, sai ya sanya ‘yan yatsunsa na dama na hagu tahta atrafi asabi'i min batin kuffihi, a ƙarƙashin ‘yan yatsunsa na dama daga ƙasan kuffinsa. ‘Yan yatsunsa na dama sai ya sanya su a gaban ‘yan yatsun ƙafarsa na dama daga gaba a sama ko? Wannan kuma daga gaba a ƙasa. A zai kwatanta mana.
Malam, kamar haka.
Yawwa, kaga shi kenan. Malam ya kwatanta. Wa yumirrahuma ila al-ka'bayn, sai ya jawo su kuma zuwa idan sawu. Sai ka jawo su ko? Ka taho da su zuwa idan sawu. Kaga inda kazanta kuma ina zaka jibge ta kenan? A ina zaka jibge ta in ka haro ta daga kasan takalmin ka ka iyo idan sawu da ita?
Sama za a yi ita.
Kaga an kwaba ko? Shi ne wasu suka ce ina ma shafar sai a ce ka sanya daga hannunka na hagu a dunduniyarka ta hagu ta dama, na hannunka na dama a kan tafin ƙafarka na dama, sai ka ja su zuwa ‘yan yatsunka. Kaga an ka fita fit sun tafi kenan, ka watsar inda kazanta ma ka watsar ko? Wa yaf'alu bil yusra kadhalika ala hadd al qawlaini. Wa yaf'alu bil yusra kadhalika, haka zai yi da dama. Ma'ana shi mai muktasar ana abin da ya ce shi yayi warewa ke, sai da ya ce sai ka sanya ɗan ya hannunka na hagu kuma sai ka ɗora wai akan ƙafarka ta hagu, hannunka na dama a ƙasan ƙafarka ta dama, ai ta hagu. Kaga abin da ake so ba a san ka za ya ƙazanta kuma a ƙaƙaba ya ƙasan takalmi. Ya ce hannun dama a sa a ƙasan ƙafar, hannun hagu a sa a saman ƙafar. Kaga a hagun, a hannunka na dama, dama ce a hagun ce a ƙarko, dama a sama. A ƙafarka ta hagun kuma dama ce a ƙasa kuma hagun a sama. Haka suka ce. Shine ya ce wai fa'alu bil yusra kazalika, haka zai yi, amma ala ahadil qawlaini, a bisa zance ɗayan zance biyu.
Ma'ana ɗayan zance biyu wanda malamai suka yi. Saboda hima mai muktasar ɗin ya ce ƙaulani. Ma'ana bayan ya ce za ka sanya hannun dama a ƙasan ƙafarka ta hagu, hannun hagu a saman ƙafarka ta hagu, sai ka jawo su kamar da kai da dama, to ya ce ƙaulani. Ma'ana ƙaulani shine za ka iya sa hannun daman a ƙafar saman ƙafar dama, sannan ka sa hannun hagu a ƙasan ƙafar hagu, ko ina ka sa hagun a ƙafa a ƙasa, dama a sama. Haka ne ko? Kun gane ko? To wannan shine yadda ake shafa akan kofi. To mun kammala da shi ko? Za mu higa fasulul haidi, fasalin haila ke. Gagara ba ɗauke. Abinda ba a ɗauke shi ilimi ba ne kuma ilimi ne. Da haka ba a damu da shi ba a ƙauye. Za ka je ka tadda mace ba ta taɓa tambaya akan jinin al'ada ba. Ko? Za ka je ka tadda mutum yana da mace, shi ba ta taɓa tambayarsa ba, bare i tambayo. Shi kuma bai ce ya take yi ba, bare i san yadda take yi. Shi dai kawai sai in zuwa yayi ya kusance ta ce, ta ce ba ni da tsarki, in mai imani ne ya haƙura. Ko ba haka ba ne ba? Mara imani ne ya afka mata da hailar. Saboda ba a ƙauye ba, har a birnanen ma a wajajenmu, a manya-manyan garuruwa 'yan saffa-saffa, sai ka ga mutum shi ma matar sai ta ce mijinta yana kusanta ta tana al'ada. Tana al'ada zai kusance ta. Kuma bai kamata ba. Kuma za ka je ka tarar da mace sai ta ba ta sallah, in dai ta ga jini ba ta sallah. To ba ta san jinin nan na al'ada ne ko ba na al'ada ba. Tun da shaiɗan ya gano, ya hango cewa ita mace fa akwai jinin da yake hana ta sallah, akwai jinin da baya hana ta sallah. To gaba ɗaya sai ya ɗora mutane cewa kar ku bar matanku su je makaranta, bare har su gane jinin da yake hana sallah da jinin da baya hana sallah, dan in sun gani su bambance don su dinga yin sallah kullum. Na haka ya hana su azumi, ya hana su ramako, ya hana su sallah, shikenan buƙatar su ta biya. Akwai matar da duk lokacin da ta ga da ta ɗau azumi sai ta ga jini, amma in ba ran azumi ba ne kuma sai ga al'ada ta dawo normal, amma duk lokacin da ta ɗau azumi sai ta ga jini, in ba ta ɗauka ba kuma ba ta gani ba. Kaga shaiɗanci kenan ko? To in ba ta je makaranta ba, ai kaga ba za ta yi azumi ba, kuma ba ta rama ba, sai hana ta ramuwar. To kaga dole ne a tashi tsaye wajen sa mata su yi karatu, ko kuma kai kai karatun ka je ka dinga sanar da matarka cewa idan ga yadda al'ada take, idan kin ga jini ba jinin al'ada ba ne wannan. Akwai jinin ciwo daban wanda baya hana sallah, akwai jinin al'ada wanda yake hana sallah. To bambance kuma sai da ilimi. Malamin ma idan ba tsayawa kai ka natsu ba, sai ya rikirkita ka jini. Ya ce faslun alhaidu, haila. Huwa damu, shine jini, alkhariju bi nafsihi, wanda yake fitowa da kansa. Kun gane ko? Jinin da yake fitowa da kansa shine al'ada. Alkhariju bi nafsihi, wanda yake fitowa da kansa. Kaga ba wanda aka fito da shi ba ko? Ko ba haka ba ne? Wani ba wanda yake fitowa a dandanin mahaifa shine haila. Amma wanda yake fitowa ba a mahaifa ba, to kaga ba haila ba. To kuma zai iya biyowa hanya ɗaya, shine ya fito mata ta gabanta. Kaga wancan da yake fitowa ta dandanin mahaifa yana da lokaci, Kuma yana da iyaka. Idan mace ta saba yin al'ada, ta san a wata, ta san a farkon wata take ko a tsakiya ko a ƙarshe, kuma ta san kwanaki nawa take yi, kuma ta san kalar jinin. To kaga duk lokacin da jini ya rikice ba zai gigita ta ba, sai ta tsaya a al'adarta ta ci gaba da yi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nusar da wata mace. Huwa damul khariji bi nafsihi min qubli man tahmilu al'ada, daga kafar wadda take iya yin al'ada, shine yarinya da ta kai shekara 9 kenan zuwa 14 zuwa shekara 50 ko 70.
Na'am.
Mace za ta iya fara hala daga shekara 9 ko shekara 13 da sama da haka, kuma ƙarshenta za ta iya yin kaiwa har shekara 50 tana al'ada ko har shekara 70 tana yin al'ada. Fi muddati 15 yawman, tsawon kwanaki 15. Wai mafi yawan, mafi akasarin al'ada shine kai kwana 15, amma zai wahala ka ga mace tana al'ada kwana 15. Eh?
Na'am.
Ko kun ji labarin ta?
Amma da akwai masu yin ba su da yawa, amma akwai.
Eh, akasarin mata ba sa wuce kwana 5, 6, 7. Da ƙyar za ka samu wadda za ta haura 8, 9, ko? Amma mafi rinjaye kwana 8 ne, kwana 7, kwana 6. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wata mace, sai ki zauna ki ko ki sallah ta kwana 23, haila ta kwana 7, ko sallah ta kwana 24, haila ta kwana 6.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Ya ce kama tahidun nisa, kamar yadda mata suke al'ada. Da haka a wata ruwaya ta Ahmad bin Hanbal, mafi yawancin al'ada shine kwana 7, kamar yadda Sahibul Mughni ya faɗa. Mafi yawancin al'ada shine kwana 7. Amma a wata ruwayar kuma ya ce kwana 13. Ita ce mafi ƙarancin, mafi yawancin al'ada shine 13.
Na'am.
Wasu malaman kuma kamar Maliki ne ya tafi akan 15 da Abu Hanifa. Ai, Abu Hanifa ya ce shi kwana 10 ne. Saboda zuwan wani hadisi wanda Daraqutni ya fidda shi, Sahibul Mughni ya fidda hadisi. Daraqutni ya fidda shi kuma Albani ya ce hadisin sahihi ne.
Na'am.
Cewa mafi yawancin al'ada baya wuce kwana 7, ai, kwana 10. Aksar haidi 10. Mafi yawancin al'ada kwana 10. To kaga malamai sun saɓani kenan ko? Wannan ya tafi akan hadisi ingantacce na wanda Albani ya inganta. Yace mafi akasarin al'ada kwana 10. Yana nan a cikin Mughni. Yace ya rawaito daga Daraqutni. Kuma da na bi sassalar hadisin sai na ga Albani ya fidda, ya inganta a cikin Silsilatul Ahadisu Sahih.
Na'am.
To ya ce akasarin al'ada kwana 10. Wasu suka ce akasarin al'ada kwana 7. Wannan hadisi ne wanda ya zo a Bukhari da Muslim.
Na'am.
Sai kuma Malik da ya ce akasarin al'ada kwana 15. Mafi yawancin al'ada ke. Fadunaha ila sa'atin, kuma ƙasa da kwana 15 ɗin zuwa har awa 1, duk lokacin al'ada ne.
Na'am.
Daga awa 1 zuwa kwana 15. Ma'ana mafi ƙarancin al'ada a Malikiya ba ta da iyaka.
Na'am.
Aqallul haidi la hadda lahu.
Na'am.
Mafi ƙarancin al'ada ba shi da iyaka, daga kwana 1 zuwa awa 1, daga awa 1 zuwa kwana 15. Amma wasu kuma suka ce mafi ƙarancin al'ada kwana 3. Mafi ƙaranci zai wahala a ce mace ta wuce kwana, ta gaza kwana 3. Wata, ko da ke wata za ka samu kwana 1 za ta, ko? Wata kwana 2, wata kwana 3.
To amma suka ce mafi a ƙarancin al'ada baya ci kwana 3, baya gaza kwana 3. To haka min gairi wuladatin, ba tare da haihuwa ba, wala maradin, babu rahin lafiya, ba aihuwa ba, ba rahin lafiya ba. Fa aqalluhu la hadda lahu, kaji ko? Yace mafi ƙarancin al'ada la hadda lahu, ba da iyaka. Ka aksar tsuhuri, kamar mafi yawancin tsarki, shi ma ya ce ba da iyaka. Aksar tsuhuri ba da iyaka. Tunda mafi ƙarancin al'ada ba da iyaka, to mafi akasarin tsarki ma ba da iyaka ko? Mace za ta iya yin tsarki tsakanin hailata da hailata kwana 15, wata tsakanin haila da haila kwana 20 in kwana 10 take, wata tsakanin haila da haila kwana 23 in kwana 7 take, wata tsakanin haila da haila za ta yi tsarki ta yi sallah ta kwana 24 in kwana 6 take ko? Wata idan kwana 3 take yi, duk wata za ta yi sallah ta kwana 27. Haka ne ko? In kwana 1 take kuma za ta yi sallah ta kwana 29, tare yin sallah na kwana 1. An fahimta ko? Da haka in za ka fahimci al'ada, to za ka fahimci menene yake tsakanin tafiyar jini da zuwan sabo. In al'adar ki shine tsakanin tafiyar wannan da zuwan wannan sai an samu kwana 27 kafin ki al'ada. To sai kika ga kuma jinin yana zuwa kwana 10, kwana 12, sai ga jini ya dawo. Kaga ba za ki ɗauka al'ada ba ne ko? Tunda tsawon lokacin tsarkinki ya zarta haka. Kuna fahimta ko? Kuma dama kin saba akan haka. Kuma kika ga jinin ya canja ba irin wancan ba. Kun fahimta ko? Wa amma aqallu tuhur, amma mafi ƙarancin tsarki, mafi ƙarancin tsarki tsakanin jini tsoho da sabon jini. Matarka jininta ya ɗauke na al'ada, to mafi ƙarancin kwanakin da za ta yi a wata, kwanan da za ta yi tana sallah, mafi karanci ta yi kwana 15 tana sallah.
Mafi ƙaranci ne.
Mafi karanci shine ta yi kwana 15 tana sallah. Da haka in aka ce matarka ta jinin ta ɗauke, kaje ta yi sallah ta kwana 7, kwana 10, ta ce mata ga jini, ka ce wannan ba jini ba ne, ba na hana sallah ba ne ko? Tunda ba a samu kwana 15 tsakanin jini da jini ba. Kuna ganewa ko? Amma za ka iya samun wata a wata ɗin heta haka. Wata mace ta zo wajen Ali ibn Abi Talib, sai take cewa ita fa mijinta ya sake ta da wata ɗaya, ta ce ta yi idda. Ya ce da Shuraihul Qadi, yi mata fatawa. Sai ya tambaye ta, ya ce tsakaninki da Allah kwana a wata kika yi idda sau kika yi jini uku? Ta ce eh. To za a tambayi ƴan uwanta, in har suka yi shaida cewa ta yi al'ada sau uku a wata, shikenan ta yi idda. Amma ta yaya mace za ta yi al'ada sau uku? A wata 2 dai mace za ta yi idda.
Gaskiya.
A wata 2.
Wata
Saboda idan ka taimaka mata, ka tattaga wa matarka, ka taimake ta, sai ka sake ta dab da lokacin idda hailarta. Tana zuwa gida ta kama haila, kaga ka taimaka mata, kai mata alfarma. Kaga tana zuwa gida ta fara al'ada, kaga ɗaya kenan. Kaga a wata 2 za ta yi idda. Na haka mace ta zo ta ce a wata 2 ta yi idda, kaga babu yau ka sake ta. Wataƙila ta kusan yin al'ada, To amma inda ta zaka ce, ta kace mata to bari kin yi al'ada ki gaya maka. Kaga da ta yi al'ada sai ta gaya maka. Kace in kin wanke ki gaya mata, da ta yi tsarki ta gaya maka. Na da yake na cacciya ce ita har da bata haƙura ba. Sai ka ɗauki takarda ka bata, kaga sai ta yi wajen, in tana yin sallah ta kwana 25, sai ta yi kwana 25 kafin ta yi al'ada. Kaga wannan ita ce za ta yi ma idda ta wata 3 in duk wata take al'ada. Amma in ka taimake ta, ka sake ta kafin lokacin, dab da lokacin al'ada ta tana zuwa gida ta yi al'ada, shikenan. Akwai mutumin da ya saki matarsa saura kaɗan ta aihu, yana sakar ta kawai ta aihu.
Shikenan.
Aka zo aka ce a mai da aure. Aka zo gurina aka ce malam kaza kaza, na ce to wai wannan ce mijinta ya sake ta amma kuma ta haihu ne muke so a yi addu'a a mai da aure. Na ce ina sadaki. In ce ai yanzu ɗan takara ne.
Na.
Ko ba kawai ba.
Sai ya biya sadaki.
Eh, ya biya sadaki. Ai a takara zai fito. In ta yarda sai a ɗaura musu aure.
Inda ta cika.
Yawwa, sai a ɗauko waliyin ɗa ya zo ya nema a yi siga a ɗaura aure. Eh. To an gane ko? To amma aqallu tuhur shine ya ce fa 15 yawman, kwana 15 ne. Kaga ka fahimta cewa in aka ce mace tsakanin wannan sabon jinin da tsohon jinin ba a ɗau wannan kwanaki ba, kaga babu zancen abun nan. Kaga mace ba ta rikice ba inda ilimi ko? Tun daga farkon nan karatun nan ka san cewa idan har mata ba su san makamar jininsu ba, to za su yi ta taɓargaza. Yanzu wata sai jinin ya ɗauke kwana 5 yana dawowa sai ta daina sallah. Sai ya ɗauke ma kwana 5 in ya dawo, in da azumi ne sai ta ci abincinta. Da ta ga jini yanzu nan za ta zuba taliya ko wani abu. Ka gani, saboda ba a san hukuncinsa ba, kawai kowane jini ma zai hana sallah. To tun da shaiɗan ya gano haka, shi kenan yanzu kaga in ka duba karkarar nan sai ka ga wace matan nawa ne, ina ne suke yin makarantar mata? In ka ɗauke Tarai da Harbo. Ina ne? Eh? To kaji, kaji. Sai dai Atuman. Eh, Atuman suna yi. Kwanakin baya ma wata ta yi sauka a nan Atuman ɗin. An gayyace ni ko na je. Ka gani? Sai Darai haka ko? Eh. To kaga su a ina suke samun karatu? Ka ai wato wanda ya ƙirƙiro da cewa makarantar mata kafirci ce ba, ya fi heɗan heɗanci ma. Ya yi ɓarna ma. Wala ya yi ɓarna. Sai ma makarantar ma yanzu akwai ƙauyen da na je na yi wa'azi ba. Na ce ya kamata ku sa matanku a makaranta su dinga yin karatu, a samu wani malami ya dinga koya musu. Sannan a yi sarga a dinga zuwa gida, a gida ana yin bahaya ba a fita gona ba. To kaga na hana abu, na hana abu, na yi umarni da abu. Na ce mata su daina fita kuma ba su da sarga. Garin babu sarga. Wani garin bayan mun tashi mun yi wa'azi sai ce, "Assalamu alaikum, alaga ta malam. Da Allah ina neman agaji a bani buhun siminti ɗaya zan yi sarga." Ni nan na ce ka sarga kuma ni zan ba ku. Sai ka ce kamfen na zo? Ce ai ba da jam'iyya na zo. Ni ba takara na fito ba, ni ba jam'iyya ba ce ni. Kuma ka zo ka ce in baka buhun siminti ɗaya?
Ya kai a yi ko ba.
Eh, wai Allah ku ban, a taimaka mun da siminti. Wallahi in kuka taimaka mun da buhun siminti ɗaya yau, gobe na tona ta na nan da. A to ka gani? Wani kuma da muka je, ai Kanawa ne za a ce ko? Kana ba Fulani ba ne.
Akwai inda muka je, su ma ba Fulani ba ne. Sai ko ya ce mini, to malam mun ji, assalamu alaikum. Na ce wa alaikum salam. Malam mun ji ka ce a dinga yin sarga ana tsari, addinin musulunci ya zo da tsari. To ni tambaya ta ne, me bambanci tsakanin hanyar mace ta zuwa ba haya bayan gari da hanyarta ta zuwa makaranta? Eh? Wai ya za a yi mara wannan ne? In kai ne ya za ka yi masa? Musulmi ne ba?
Ai ka ce ai karatu.
Mana yana yi ko?
Yayi. Yana yi. Yana yi mana.
Eh, musulmi ne?
Ka ce ai karatu na mata.
Na ce makarantar mata a samu malamin da zai dinga koyarwa. Kuma a daina yin baya a fita bayan gari, a dinga yin sarga. Ya ce to me bambanci tsakanin hanyar mace ta zuwa bahaya da hanyar ta zuwa makaranta? Shi kuma limamin garin ya ce shi ma yana da tambaya. In ce to.
Babban kenan.
Eh. Sai ya ce malam, ai kuma an ce wa talazzuz bi kalami.
Allahu Akbar.
Dan haka tunda an ce wa talazzuz bi kalamiha, kaga kenan yau za a yi wani malami ya koya wa ɗaliba?
To karatun malam ce ne?
Ya ce to karatun ma zance ne mana. Karatu ai ba zance ba ne. Ta aka ce wa talazzuz bi kalamiha, hin ko malami ai ba kalami zai ba. Ai karatu zai yi. Shi ko wancan na ce yanzu kai, na ce bawan Allah yanzu baka san bambancin ba? Na ce tsakaninka da Allah bambancin ne rahin baka fahimta ba ne kake tambaya ta, ko kuwa jayayya ce?
Shi umarnin da aka bayar na zuwa makarantar ne bai aminta da shi.
Eh, bai aminta da shi ba. Saboda haka ya ce to ai malam, tun daga malam ma ya faɗa, ya ce wa talazzuz bi kalamiha, kaga sun karkata zuwa ga malam.
Suna tare.
Sai ka tsaya ka rasa yadda za ka yi wa mutum. To kaga babu wanda yake shan wahala sai mutumin da zaka ce zaka je kai wa'azi, saboda an san ba alƙawarin kuɗi za ka yi ba, ba wani abu za ka yi ba, ba mamora ce da kai ba, ko ba ka ba ne ba, sai a yi ma abin da aka dama. Amma yanzu in wani ɗan jam'iyyar ne ya zo ya ce, in wani ɗan takarar ne ya zo ya ce ya kamata a daina yin kaza, a daina yin kaza, shi kenan. Ɗan takarar da zai zo ya ƙarya, yi alƙawari mara ba zai cika ba, amma kuma ya bi shi. Amma malami sai a masa irin wannan hawan ƙawara ko? Kai akwai wanda ma muce muna cikin wa'azi, muna cikin bayani sai ko ya tashi. Mun yi wa'azi, mun yi wa'azi, na yi, na ce to inda tambaya, ai tambaya. Duk garin ba wanda ya tambaya. Saboda haka sai na ce to algata malam, limamin garin kenan. Sai na ce algata malam, ai mana addu'a. Sai karɓi lasifika ya ce jama'a, jama'a, duk wanda yake da abin sadaka, ya jefa sadaka, na yarda da wannan karatun. Haka ya ce ba. Duk wanda yake son ya tambaya, yi tambaya. Malam, ka san abin da ya sa na ce haka? In ce a'a. Yau a gidan suna dama kun aiko mana za ku zo. Sai na ce, sai na tara mutane, na ce musu to kun ga mutanen nan ba sa karɓar sadaka kuma ba sa son a yi musu tambaya, ba ma kar a zo a da rigima. An ce rigima mun mutane ne, ba sa son a yi musu tambaya, ba sa cin sadaka. Sai na au na manta ma daga farko ya tambaye ni, ya ce min malam kana cin sadaka? In ce wannan cocilan ɗin da yake hannu na ma sadaka aka bani. Na manta abin da ya faɗa kenan. Malam kana cin sadaka? Na ce a wannan cocilan ɗin ma sadaka aka bani.
Ce yauwa, to malam mun yi kuskure. Na tara mutane dama ai ka ga ba wanda ya san aje ma sadaka. Na ce dama ba dan ita muka zo ba. Ni ba mu ba karatun muke ba, amma in an ba mu za mu karɓa, amma ba dan ita muke yawo. Ya ce kuma an ce ba a yi muku tambaya, an ce tambayi duk abin da kake so. Shi ne ce to mutanen gari a ba su, a ba da sadaka. Na ce malam ba da ita muka zo ba.
Ita muka zo. Mana tambayar da.
Eh, da an ce ba za a yi tambaya ba, ba za a ba da sadaka ba. Amma za a zo a ji wa'azi. An zo ne kuma a ji me muka zo da shi, muka ga mun yi karatun mu ba mu zagi kowa ba. Muka yi muka gama. Shi ne ya ce ya yarda da wannan karatu, duk mai tambaya yi tambaya, kuma mai sadaka ya ba da sadaka. To kuskuren mu mu ahli sunna misali. Yanzu kaga mutumin nan a garinsa ya ce kar a ba mu sadaka kuma kar a yi tambaya. Kaga in dai da'awa za ka yi to ya kamata ka girmama wannan mutumin, kar ka yi tsantsanin sa. In ka so kake mutanen garin su fahimce ka. Ko ba ka ba ne ba? To mu tsarin mu shine wasu ahli sunna sai ga ko yan izala sai ga mutum in ka je gurin mutum kana so ya fahimce ka amma sai ka yi tsantsanin sa kuma. Ka nuna masa bai iya ba, bai san abin da yake ba. Shi kuma ɗan adam bai san wannan ba. Dole in kana so ya fahimce ka sai ka wahi girman sa. Ko ba haka ba ne ba?
Sai ka karrama shi.
Sai ka karrama shi. To in ka karrama shi kai masa mu'amala sai ka ga abubuwan da kai ba za ka iya yi ba shi ya taimaka ma an samu nasara.
Kuma ta nan za ka gane manufarsa da
Ta nan za ka gane manufarsa. To tun da ya zo ya ga cewa in ba ya yi bayani ba to kuma mutane za su ɗauka to ai malam abin da ya faɗa ba haka ba ne, tunda mutanen nan sun zo sun yi wa'azi tsakani da Allah, sun ja aya, sun ja hadisi, ba su zagi kowa ba, su ci mutuncin kowa ba. Ka gani ko? Ba su kuma ce wane kafiri ba ne, wane bai iya addini ba, mutanen ƙauye ba su iya komai ba. Kaga bai faɗa ba. To wanda da ya ce ya zo ya ƙirƙiro mana da wannan makarantar mata ɗin kafirci ne. Da fa ni a garinmu lokacin da na zo na buɗe makarantar matan, sai aka sa, sai muke suke sa hijabi har ƙars yake har ƙasa ma. Hijabin farko kenan da aka fara yi a garinmu a makaranta ta. Malam, hijabin ma gaba ɗayansa sunansa Malam Basiru. Ke ma Malam Basiru kika sako? Ke ma Malam Basiru ne kika sako? To yanzu kuma da wanda da wadda ba 'yar makaranta ba da wadda ba makaranta ba, kowa ma hijabin take.
Kowa an gane.
Eh, kowa ma hijabin take sa.
Kowa hijabin yake sa.
Kowa ma Malam Basiru yake sa.
Kuma haka
Eh, kowa Malam Basiru yake sa. Ke ma Malam Basiru kika sako, haka za a ce mace ta sako Malam Basiru. Ta. Kuma fa har yanzu da wannan aƙidar fa tana nan. Har yanzu akwai waɗanda ƙauyuka na in ka je musu da makarantar mata ta za su ce kafirci. Kuma
sun yarda da wannan abin da ake faɗa.
Kuma ka yarda matarka ta tafi a je a buɗe mata akawun a banki. Ko? Ta tafi ta je ta gurin karɓar kuɗi. Babu ruwan kai, tunda za ta zo da kuɗi duk abin da za ta je ma ta je ta yi. Ko ba haka ba ne ba? Da karɓar kuɗi, da zaɓe, da layin zaɓe, da layin karɓar kuɗi, da zuwa a buɗe akawun a banki. Ai ya fi makarantar ma. Ga asibiti. Ka gani?
Malam, likita zai mata haka mai hannun ki.
Sai Imana.
Muga idan ki. Zai ce mata Akwai wata biyu.
Duk zai yi. To. Fa kamsata ashara yawman ko?
Na'am.
Wa amma aksarul haidi fa yaktalifu bi ikhtilafil huyyati. Yace mafi yawancin haila ya danganta da aksarin su masu haila. Fa in kanat mubtada'a.
Ba za mu kwana nan ba.
To, sai mu kwana nan? To, mu kwana nan ko? Saboda wata matar al'adar ta kwana kaza take, wata kwana 5 take, wata kwana 6, wata kaga kowa da irin tata ko? To wannan karatu ne fa ba ƙaramin karatu ba. Sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu lada. Na'am.
Na'am.
Mutum ne yake da ake bin sa bashin azumi, ya sha azumi, sai kasance kuma bai rama ba, sai da wani azumin ya dawo, sai bayan sallah kuma zai rama, ya ne rankon sai yake shi kuma?
Ito zai rama, amma Malikiya sun hore shi, sun ce ya ciyar kuma zai rama kuma ya ciyar. Tunda ai horo ya kamata ya mako, sai ya rama kuma ya ciyar. Amma wasu na ganin ba ya ciyar ba, zai iya ramawa kawai. Amma horo ne ya yi wani azumin tun wancan azumin bai rama ba har wannan, gashi wannan ɗin ma ya wuce. To sai ya rama. Allah ya samu dace.
Malam, kamar tasu'a da Ashura, mutum ne bai yi na taran ba kuma sai na 10.
Dama na 10 aka fara. Shi ranar 10, ranar da aka kashe Fir'auna, ita ce ranar 10. Tasu'a kuma Annabi sallama bai yi tasu'a ba, amma ya ce shekara mai zuwa zai yi.
Allahu akbar.
Amma daga lokacin da ya tasu'an zuwa mutuwarsa, daga lokacin da ya azumin tasu'a zuwa mutuwarsa ba a fi kwana 55 ba.
Na'am.
Na da ya yi Ashura ɗin zuwa mutuwarsa bai fi kwana 50 da wani abu ba. Allah ya karɓi rayuwarsa. Kaga an yi watan Muharram ɗin ya yi kwana 20 ya mutu, Safar ya mutu, kaga kwana 50 kenan. 30 30 suka ko? Sannan kuma Rabi'ul Awwal yana kamawa ko kwana 3 ko kwana 12 ko kwana 10 ko kwana 7, ga yanan dai ikhtilafin, saɓani akwai akan ranar. Sannan ya bar duniya, kaga ba fi kwana 50 da wani abu. Haka in kai Ashura ɗin yayi. Amma dai kar mutum ya bar tasu'a ɗin da gangan. Yana da kyau ya yi ta. Shi kenan ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, bayan ta yi tsarki mai jinin haila, ta saba tana yin kwana 7. Bayan ta fara sallah da kwana 20 ko 15, sai jini ya dawo mata kamar yadda ka faɗa, za ta ɗauke shi a matsayin na cuta? Sannan idan ya ɗama ya je lokacin da na hailar asali zai zo, ya za a gane bambancin ko lissafin kwanaki za a yi?
Shi ai jinin haila jini ne wanda mata sun san shi, sun san kalarsa, kuma sun san yanayin da yake yi lokacin da yake zuwa. Wata mararta za ta yi ciwo, kuma yana da wari, jini ne baƙi, ya canza kala, ba jini ne jajajir tsinkeke ba, yana da kauri. To kaga in har ta gan shi ya zo, to sai ta daina sallah. Amma in ta ga ba irinsa ba ne, ba shi ba ne, ba za ta daina sallah ba. Idan kuma ta yi kwana 7 ɗin, in a Malikiya ne kenan, in ta yi kwana 7 sai kuma jinin bai tsaya ba, kuma ta duba ta ga bai canza ba, ko jinin bai tsaya ba, a Malikiya suka ce sai ta ƙara kwana 3, ta ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ta ƙara kwana 1, in bai tsaya ba ta ƙara kwana 1, kaga kwana 10 kenan. To sai ta yi wanka ta yi sallah, ko ya tsaya ko bai tsaya ba.
Na'am.
Idan kwana 3 take sallah, sai ta yi kwana 4 bai tsaya ba, kwana 5 bai tsaya ba, kwana 6 bai tsaya ba, daga kwana 6n nan sai ta yi wanka ta rabu da shi. Kun gane ko? Ma'ana su a Malikiya dai za ka ƙara, idan mace jininta na al'ada bai tsaya ba kuma lokacin tsayawarsa ya yi, to za ta ƙara kwana 3. Shi ne mai Muktasar ya ce shi ne ayyamul istizhar, kamar yadda wannan mai Izziya ɗin ma ya faɗa ko? Shi ne ayyamul istizhar. Amma wasu malaman suna ganin ba wani zancen ƙara kwana 3. Kawai in kwana 7 ɗin nan ya zo, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wata mace da take haila, ya ce in kwana 7 ɗin nan ya wuce kawai ki wanka ki sallah. Ba wani ayyamul istizhar. An gane ko?
Sai a nemi magani.
Eh?
Sai a nemi magani.
Sai a je asibiti a auna a gani. Ko wata jijiya ce ta ba da jini, ko kuma shaiɗan ne ya zunguro shi. Ai matsiyaci ne, in ya zunguro shi kaga tunda ya san ba za ta iya komai ba, ba ta san yadda za ta yi gyara ba. Sai ya zunguro wani gun, jijiya ta dinga ba da jini ta ɗauka haila ne, shikenan ta daina sallah. Shi kuma ba iyaka ce da shi ba. Ta yin ƙin ba ta yi sallah ba kuma shikenan ita ta zama ita ba
Kuma ya samu abin da yake so.
Ita ba kafira ba, ita ba mai.
Allah ya samu dace.
Malam, kuma mutum ne ya sami iyalinsa, za ta je ta yi wanka na janaba da yin sallar asuba, kuma ta ga jini ya zo mata. To kuma da ta kammala wannan jinin al'ada ta tashi yin wanka, to kuma ga janaba.
Sai ta je ta yi wankan.
Guda nawa za ta yi ko ɗaya za ta yi?
A'a, ba jini ne ya zo mata ba? Ta je ta yi wankan janaba ɗin. Saboda shi bambanci, kai sai mace ce mijinta ya sadu da ita. Ta je za ta yi wanka, sai ta ga jini. Ai ba ta fasa ba. Kawai za ta yi wankanta na janaba. Ko ba haka ba ne ba? Saboda shi, ai akwai hadisin da ya ce gidan da mai janaba yake mala'iku ba sa zuwa. Duk da hadisi ne mai rauni. Ma'ana wanda yake sakaci da janaba baya wanke ta, to mala'iku ba sa tofin albarka a gidan. To kaga zama da janaba bai kamata ba. Tunda za ta yi kwana 5 tana al'ada, sai ta wankan janaba ta za ta yi. Tunda mai haila za ta iya yin karatu, za ta iya ɗaukar Alƙur'ani a wajen wasu malaman. To in tana da janaba kaga ba ta je makaranta ba. Ko ba haka ba ne ba? Kaga shi mai janaba ba zai ɗau Alƙur'ani ba. Mai janaba ba zai karatun Alƙur'ani ba. To amma mai haila za ta yi karatun Alƙur'ani. Ko? Na haka ta yi wankan janabarta. Saboda in makaranta take zuwa za ta iya zuwa makaranta a ɗora mata karatu. Shi kuma mai janaba ba zai karanta Alƙur'ani ba. Ka gane ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب